Sannunku da zuwa tashar mu ta Arewa TV. A yau, muna ɗauke da rahoton da ya shafi rayuka da lafiyar yaran mu a arewacin ƙasar nan. Ku biyo mu. Rahotanni sun tabbatar da barkewar wata muguwar cuta mai suna gubar dalma, wato lead poisoning, a wasu yankunan jihar Zamfara. Wannan cuta mai hatsarin gaske ta riga ta shafi yara ƙanana sama da 100, inda aka kwantar da su a asibitoci daban-daban a jihar domin samun kulawar gaggawa. Bisa ga binciken da aka yi, ana zargin cewa cutar ta samo asali ne daga gurɓacewar ƙasa da ruwa, sanadiyyar ma'adinai da ake haƙowa ba bisa ƙa'ida ba a yankunan. Ƙwararru sun tabbatar da cewa dalma tana da matuƙar illa ga ƙwaƙwalwa da kuma tsarin garkuwar jikin yara, kuma tana iya haifar da naƙasu na dindindin. A halin yanzu, ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa sun shiga yankunan domin tallafawa gwamnatin jihar Zamfara wajen samar da kayayyakin aiki, gwaje-gwaje, da kuma ba da magungunan da ake buƙata. Wannan lamari ya sake jaddada buƙatar gwamnati ta ƙarfafa matakan tsaro da kuma sa ido akan harkar ma'adinai a Zamfara da sauran jihohi. Muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Menene ra'ayinku akan wannan babbar matsala? Ku rubuta a sashin comments domin mu gani. Kada ku manta da danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa don samun dukkan labaran mu na gaba. Muryar sauti mai jan hankali, jingle na labarai na Vansakanni. Mai karatu. Sannunku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na takaitattun labaran yau. Ga kanun labarai kamar yadda suka riske mu a wannan lokaci. Labaran cikin gida, Najeriya. Tsaro. Hukumar kwastam ta ƙasa ta sanar da wani sabon tsari na fara yi wa jami'anta gwajin ta'ammali da ƙwayoyi don tabbatar da tsarkakakkiyar hidima ga ƙasa. Satar mutane. An samu nasarar ceto wasu ɗalibai 25 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Kebbi. Mazauna yankin sun bayyana farin cikinsu. Siyasa gwamnati. Shugaba Tinubu ya gana da daraktan hukumar tsaron farin kaya, DSS, domin tattaunawa akan matakan tsaron ƙasa, da kuma yadda za a kawo ƙarshen rashin tsaro a faɗin Najeriya. Kiwon lafiya. Hukumar lafiya ta gwamnatin tarayya ta fara wani gagarumin aikin wayar da kan jama'a game da illolin cutar gigit, stroke, musamman ga mata masu ciki. Tattalin arziki. Rahoton hukumar NBS ya nuna cewa Najeriya ta shafe watanni 7 tana samun sauƙin hauhawar farashin kayayyaki, duk da cewa har yanzu akwai ƙalubale a gaban talakawa. Labaran duniya, Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Indonesia ta shirya aika jirage masu ɗauke da asibitoci uku zuwa zirin Gaza domin tallafa wa waɗanda yaƙi ya shafa. Kamaru. 'Yan adawar Kamaru, Bakari, ya yi nasarar tsallake tarkon shugaba Paul Biya, inda ya gudu ya nemi mafaka a ƙasar Gambia. Mai karatu. Wa'annan su ne takaitattun kanun labaranmu na yau. Ku kasance da mu domin jin cikakkun labaran nan gaba.